A 'yan makonni da suka gabata, al'umman jihar Adamawa, musamman mazauna fadar jihar wato Yola, suka sha fama da wasu da ake yi wa lakabi da 'yan shila, inda suke kwatan dukiyar jama'a cikin ƙarfi da yaji. Wasu kuma sukan bi gida-gida ne suna riƙa ɗaukewa jama'a kadarorinsu. Ko a daren Talata ma sai da aka samu wasu matasa da suka shiga wasu unguwanni a garin Jimeta, amma dai sun yi rashin sa'a inda jami'an Civilian JTF suka kame wasu daga cikinsu. Nasiru Abdullahi Komanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmayan kame waɗannan da ake zargin.
Mun samu report misalin ƙarfe 2:30, don muna bakin ofis namu sai aka kira mu aka ce akan ga yara sun shiga wani gida nebo ta baya. Ba da min lokacin sai ni na kira colleague nawa na ce musu su je, sai muka raba kai. Bayan mun raba kanmu, lokacin sun riga da sun gama operation a cikin gidan. To mu sai muka zagaya, sauran member mu sai suka bi ta bypass. Muna kan zuwa kenan a cikin gidan sai aka sanar da su akan cewa yan banga sun zo sun kama saura, ku tashi ku gudu. So sai akwai wani gaye mai bakin riga, shine muka samu adda a jikinsa ya ja mu har ya cire min adda ma. To wanda muka je muka same shi muka babata har Dobeli na kai shi, ni kadai na kamo shi daga Dobeli, sai ɗayan colleague na kafin ya iso mun riga da mun danne shi da adda hannunsa da wayoyi guda bakwai da almakaci guda biyu a jikinsa. To haka dai muka yi ta kokowa da ni da shi dai har Allah ya sa na kama shi.
Na dawo ƙofan gida nan zan je filin malo ne ko sai suka kama ni suka caje, sai suka same ni da wuri guda bakwai. Eh, muna tafiya ne mu da yaro yana shiga ya ɗauka sange a bakin ƙofan ɗaki, ni ma ɗauko shi ne muka tara su. A dan wani yaro ne ba ni akan zan yi sassaka ne karya na kuma ni ba sassakan zan yi da ita ba. Ni da ma yawon banza zai fita da shi kan da neman kuɗi da shi. Gaskiya ban ji daɗi ba, kuma ba na so aka ƙara kasancewa. Har ga Allah abun bai min daidai ba, don yadda mutane suka so suna kallon mu ma abun kunya ne.
Ni wallahi ba da ni aka je ba, kawai dawowansu muka yi suka zo suka tattashe mu suka ajiye TV. Su yaran masu su Alele Alele, Ido Ido, mai ladies, Dixa, wani yaro Dixa da wani yaro Junior, wallahi su ne sai wannan Paul.
Ni ba abun da dan ce sai dan ce Allah ne ya dora min kaddara da tsautsayi, dan ban taba kwana ko a ɗakin ba. Tsautsayi nan da shi yasa ban da lafiya, man da ni na zo man da ni na kwanta cikin ɗakin ba ni ban san man da su sun je satan su ma.
Bako Ali Kurna, shugaban Civilian JTF ne a jihar Adamawa, ya bayyana yadda aka kame wasu waɗanda ake zargin.
Kaman ƙarfe 4:18 a cikin memba na Civilian JTF ya kira ni ya ce, "Oga, an shiga gidanmu a yanzu haka, barayin kuma akwai gidan da muke tuhuma suna cikin gidan." Na ce, "Kun tabbatar?" Ya ce mun, "Eh, ku hada team ku je gidan, amma ku tabbatar ku samu shaidu." Mu muna roƙon gwamnati na jiha ta taimakawa local security da muke taimakawa saura security nan. Ba mu da abin hawa yanzu, kamar da time da aka kira da muna da abin hawa za mu iya mu kira saura jami'o'inmu duka a zo a yi wannan aiki.
Shi ko mai jimillan Demsawo nuna fargaba yayi game da yadda ake ɗaukan irin waɗannan batutuwa da bayan hannu.
Idan an kama su an kai su, za a sake su kamar yadda ake sake su a kowane lokaci. Wannan shine fargaban da nake da shi. Amma maganan yara a kama su kan an kama su, ga sunan an kama su da TV da laptop da adduna da wayoyi, ga sunan kun gani. Kuma abin mamaki, akwai yaro wanda ake cewa Abba Ido Ido, dan mai jimillan Furo, wanda ake cewa Magaji. Kwanakin baya shi ya kama yaron ya kai shi a CID. Yanzu shi Abba Ido Idon shi ya ɗauko TV da kansa ya kawo, kuma an ce sai karan jiya ne aka sake shi. To kaga irin wannan shine damuwan da yake faruwa.
To Allah ya kyauta. Abubakar Halidu, sashin Hausa na Voice of Arewa, VOA.